Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta SDTV. Yau Juma'a 17 watan Maris shekara ta 2023, inda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu ciki ko har labarin wasannin ƙwallon ƙafa a taƙaice, wanda ni AB Hadar na shirya kuma zan gabatar. A labaran namu yau za ku ji cewa mahaifin ɗan wasan ƙwallon ƙafa Messi ya isa ƙasar Saudiya domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal akan yiwuwar komawar ɗan wasan Messi zuwa ƙungiyar ta Al Hilal ko akasin hakan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce za ta shirya wa musulmi buɗe baki a filin wasa na Stamford a watan Ramadan, inda ƙungiyar ta Chelsea ta yi iƙirarin cewa ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko a Premier League da za ta haɗa buɗe baki na kowa da kowa a lokacin da ake gabatar da gasar cin kofin Premier League. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cimma matsaya akan ɗan wasanta Karim Benzema. Ya zuwa yanzu ɗan wasan ya rattaba hannu akan sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ta Real Madrid har zuwa ƙarshen shekara ta 2024. A karon farko tun bayan shekara ta 2005 zuwa ta 2006, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma AC Milan sun kai wasan dabda na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, na gasar cin kofin zakarun Turai. Haaland ya kafa tarihi a gasar cin kofin zakarun Turai, inda ɗan wasan ya samu sa'ar zira ƙwallaye 30 a wasa 25 da ya buga a gasar cin kofin. Kamin yanzu babu wani ɗan wasa da ya samu sa'ar cin ƙwallaye da yawa cikin ƙanƙanin lokaci a gasar cin kofin zakarun Turai irinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta buƙaci hukumar yaƙi da tashe-tashen hankula da ta binciki zagin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta suka yi, inda suka riƙa zagin 'yan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona irin su Pablo, Gavi, Raphinha da kuma ita kanta ƙungiyar ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Chelsea, Man City da kuma Manchester United sun nuna sha'awar su na sayan ɗan wasa ɗan asalin Najeriya wanda yanzu haka yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Victor Osimhen. Mai tsaron ragar Argentina ya yi gwanjon safar hannunsa wacce ya samu kyautarta a ƙwallon cin kofin duniya ta shekarar 2022. Golan na Argentina ya sayar da wannan safar tashi akan kuɗi dala 45,000, inda ya bayar da wannan kuɗin kyauta a matsayin gudunmuwa ga wata asibiti ta ƙasar Argentina wacce take kula da ƙananan yara masu fama da ciwon kansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kafa tarihi inda ta zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko da ta buga wasanni 300 a gasar cin kofin zakarun Turai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai suna ASD TV domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, musamman abin da ya shafi labarin wasannin ƙwallon ƙafa da zafi-zafin su. Idan kuna kallon mu a tashar mu ta Facebook ne, ku daure ku danna alamar follow. Idan kuwa kuna kallon mu a YouTube channel ne, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan ne zai ba ku damar duk sanda muka ɗora sabon shirinmu za a sanar da ku kai tsaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.